Sashen Hausar Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Yau ma Sarfilu Hashim Gumel ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke kama muku wannan shirin a yau ranar Laraba, 5 ga watan Janairu shekara ta 2022. Kafin ku ji abin da muke tafe da shi, ga kanan labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya yi gargaɗin cewa za a ci gaba da samun karuwar kamuwa da cutar corona, sannan kuma ya ce makonni masu zuwa za su zama ƙalubale. A jiya Talata NATO ta sanar cewa Sakatare Janar Jens Stoltenberg ya shirya ganawa da jakadojin ƙasashen yamma da jami'an ƙasar Rasha a cikin mako mai zuwa. Wakilin Kuryar Afirka Jeffrey Feltman zai ziyarci Habasha a ranar Alhamis domin ganawa da babban jami'an gwamnati don tattauna maganar zaman lafiya.
Kanan labaran kenan aka saurara. Bayan kwashe watanni 3 da sace ɗaliban makarantar Bethel Baptist da ke Kaduna, kowane hali ake ciki?
To, 'yan bindiga su riƙa sako su kaɗan-kaɗan, wasu a cikinsu Allah ya sa sun samu sun gudu a inda aka riƙe su. To, yanzu ya rage yaro ɗaya ne a hannun 'yan bindiga.
Haka kuma za ku ji yayin da kamfanonin jiragen saman jigilar fasinjoji a Najeriya ke ci gaba da yin ƙaurin suna wajen jinkiri da wato bakantawa fasinjoji rai, ko kun san akwai?
Abin da ake kira consumer protection a airport. Fasinjoji sun yi fushi ba sa zuwa sanar da mu cewa gashi abin da ya same su, sai dai mu ci labari.
Bayan dukkanin rahotannin da muke ɗauke da su, sannan kuma muna tafe da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labarin duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi gargaɗin cewa za a ci gaba da samun karuwar kamuwa da cutar corona, sannan kuma ya ce makonni masu zuwa za su zama ƙalubale saboda nau'in Omicron na ƙwayar cutar ta COVID-19. Waɗannan kalaman na shugaban ƙasa sun zo ne daidai lokacin da ya gana da tawagar kwamitin yaƙi da COVID-19 a jiya Talata. Biden ya yi kira ga Amurkawa cewa mu yi ƙoƙarin ganin mun amfana da abubuwan da muke da su a ƙasa. Ya ƙara da cewa babu wani uzuri ga duk wanda bai yi rigakafi ba. Biden ya kuma yi bayani game da ƙarancin kayan gwaje-gwaje da ke ba Amurkawa takaici. Muna ƙoƙarin ingantawa, a cewarsa. Shugaba Biden bai amsa tambayoyin manema labarai ba. Amurka tana fama ne da karuwar cutar coronavirus mafi muni, ta yadda rahoton sabbin kamuwa da cutar ya kai miliyan 1 cikin sa'o'i 24, a cewar kamfanin dillancin labarai na Bloomberg a jiya Talata. A jiya Talata NATO ta sanar cewa Sakatare Janar Jens Stoltenberg ya shirya ganawa da jakadojin ƙasashen yamma da jami'an ƙasar Rasha cikin mako mai zuwa domin ƙoƙarin rage zaman ɗarɗar da biyo bayan girke sojoji da Rasha ta yi a iyakar gabashin Ukraine da ƙasarta. Za a yi taron na Majalisar ta NATO da Rasha ne a ranar Laraba 12 ga watan Janairu a Brussels, kwana biyu bayan jami'an Amurka da Rasha suka buɗe taron tattaunawa kan tsaro tsakanin ƙasashen nasu biyu a Geneva. Ƙasashen ƙawancen na yamma na jin tsoron cewa sojojin Moscow da aka girke a gefen iyakar gabashin Ukraine ɗin suna shirin mamaye ƙasar da ta taɓa kasancewa yankin Jamhuriyar Soviet. Rasha tana neman tabbaci daga NATO cewa ba za ta amince da buƙatar Ukraine ta zama membar ta ba. Wakilin Kuryar Afirka Jeffrey Feltman zai ziyarci Habasha a ranar Alhamis domin ganawa da babban jami'in gwamnati don tattauna maganar zaman lafiya. Wani babban jami'in ma'aikatar ƙasa ne ya bayyana hakan a ƙoƙari na baya-bayan nan da Amurka ke yi don ganin an kawo ƙarshen tashe-tashen hankula. Yaƙin da aka shafe shekara guda ana yi tsakanin gwamnatin Habasha da shugabannin yankin arewacin Tigray, wanda ke daga ciki mafi girman rikice-rikice a Afirka, ya yi sanadin mutuwar dubban fararen hula da kuma miliyoyi da suka rasa muhallansu. Amurka ta yi ta Nana ta kiraye-kirayen a kawo ƙarshen wannan tashin hankali da kuma ƙulla yarjejeniya don kawo ƙarshen rikicin.
Kawo ƙarshen take haƙƙin ɗan adam da cin zarafi da kuma samun dama ga ɗan adam ba tare da wani shinge ba.
Kafin Hanifa ta sake dawowa da labarai, za mu leƙa Najeriya, inda a yau Laraba yake cika watanni 6 daidai da sace ɗaliban makarantar Bethel Baptist da ke Kaduna. Amma har yanzu akwai ragowar ɗalibi guda da 'yan bindiga ba sako shi ba. Wakilin a yankin Kaduna, Isa Lawal Ikara, ya haɗo mana da wannan rahoton.
A ranar 5 ga watan 7 na shekarar bara ne dai 'yan bindiga suka afkawa makarantar Bethel Baptist da ke Damishi a jihar Kaduna, inda suka sace ɗalibai 121. 'Yan bindigan da daga bisani suka dinga sakin ɗaliban da kaɗan-kaɗan dai har ya zuwa ƙarshen shekarar bara. Sun ƙara sakin wani ɗalibi guda ɗaya a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo. Sai dai kuma shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Rabaran Joseph John Hayab, ya ce har yanzu akwai sauran ɗalibi ɗaya 'yan bindigan ba saki ba.
Ɗaliban makarantar Bethel Baptist High School da aka ɗauke ko aka sace su, to 'yan bindiga su riƙa sako su kaɗan-kaɗan, wasu a cikinsu Allah ya sa sun samu sun gudu a inda aka riƙe su. To amma ran 28 ga watan Disamba, 'yan bindiga sun sake ɗaya daga cikin uku da sun rage. Ran 1 ga watan Januwari za mu ce sun ba mu kyautar sabon shekara, sun sake ɗaya. Ko da shi ba su sake shi a kyauta ba, an ba su wani kuɗi. To yanzu ya rage yaro ɗaya ne a hannun 'yan bindiga, wanda muna sa rai in Allah ya yarda wata rana za su sake shi.
Afkawa makarantu da 'yan bindigan suka dinga yi a wasu sassan jihar Kaduna a shekarar bara dai ya bar gibi a ɓangaren ilimi, domin da yawan iyaye sun shiga rudani game da yiwuwar ganin sun bar 'ya'yansu zuwa makaranta. In ji shugaban ƙungiyar malamai da iyayen yara ta ƙasa, Alhaji Haruna Ɗanjuma.
Wannan musifa da ta fuskanci makarantunmu sakamakon kwashe mana 'ya'ya da 'yan bindiga suke yi ya sa 'ya'yan sun firgita ƙwarai da gaske. Iyaye ma suna cikin firgici har zuwa zancen da ake ciki yanzu. Don har yanzu akwai da yawa daga cikin makarantun kwana da iyaye ba su bari 'ya'yan sun kuma makarantu ba. Sannan kuma ya jawo kuma baya wajen neman gurbi don 'ya'yan wasu samu zuwa makarantun kwana, abin ya ja baya sosai.
Duk da fargabar tsaro da aka gani a shekarar bara, musamman dai a makarantu. Masani akan harkokin tsaro Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya ya ce akwai alamun sauyi bana.
Wannan abu yana da mugun tasiri ma maganar ilimi, ba arewa kaɗai ba, a Najeriya gaba ɗaya, domin duk waɗansu makarantu yanzu na kowane wace makaranta ne da in ta kwana ne ko ta menene, zukatan iyaye yake ɗarɗarɗarɗar. Kuma maganar sake ɗaya ɗaya ɗin nan ba wani dogon analysis, wannan ya nuna kuɗi ake kaiwa ana sako wa'annan mutane. Amma kamar yadda nake ganin alama, akwai alama lalle za a tashi tsaye ya fi kamar yadda aka yi wancan shekaru, kamar shekaru 2 haka da suka wuce. A yi ƙoƙari dai a gama da wannan mutane, tun daga shi yanzu na ana so a yi deploying wayannan Super Tucanos ɗin nan, tun da suka zo ba a yi amfani da su akan irin wayannan mutane ba. To yanzu ina tsammani wannan shekaran ka za a tashi tsaye haikan a ga an ci ƙarfin su.
Barkawa wasu daga cikin dazuzzukan da 'yan bindiga suke kwance da aka ce jami'an tsaro sun dinga yi a shekarar bara dai ya kawo sauƙi na hararen 'yan bindiga a wasu sassan jihar Kaduna. Ko da ke dai ko a jiya Talata sai da gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da kashe wasu mutane da 'yan bindiga suka yi a yankin karamar hukumar Igabi. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To a gaida na Ikara, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hanifa ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
A jiya Talata, gwamnatin Amurka ta sanar cewa ta kama ɗaya daga cikin manya waɗanda ake zargi da kashe shugaban Haiti Jovenel Moise. Sannan ta kama shi da laifin maƙarƙashiyar yin kisa da kuma sace mutum a ƙasar waje. An kuma tuhumi mutumin mai suna Mario Palacios, ɗayan shekara 43 da haihuwa, tsohon sojan Colombia, da samar da kayayyakin da suka taimaka wajen yin sanadin mutuwa. Alhalin ya san cewa waɗannan kayayyaki za a yi amfani da su ne don shirya yadda za a yi makircin kisa ko sace mutum. Ya gurfana a gaban kotun tarayya a Miami da yammacin jiya, amma bai ansa laifinsa ba. An ba shi lauya daidai gwargwadon hali, Sannan an tsaida ranar 31 ga watan Janairu a matsayin ranar dawowar shi gaban kotun. Hukumomi a Delhi, babban birnin ƙasar India, sun umarci mutane da su zauna a gida a ƙarshen mako mai zuwa saboda yadda ƙaruwar cutar COVID-19 ta ruɓanyu har sau huɗu a cikin mako guda. Babban Minista Arvind Kejriwal, wanda shine zababben jami'i mafi girma a hukumar babban birnin ƙasar, yana ɗaya daga cikin sabbin kamuwa da cutar COVID-19 su wajen 37,379 da aka ba da rahoto a India a cikin sa'o'i 24. Kejriwal, wanda ya ba da sanarwar kamuwa da ƙwayar cutar kwana ɗaya bayan da ya ba da jawabi a gangamin zaɓe ba tare da sanya takunkumin rufe hanci ba, yana ɗaya daga cikin manya 'yan siyasa da suka hada da Firaminista Narendra Modi da ke yin taruka a faɗin India a gaban ɗaruruwan jama'a.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A yayin da kamfanonin jiragen sama jigilar fasinjoji a Najeriya ke ci gaba da yin ƙaurin suna wajen jinkiri da rashin tashin jirage ko soke su da kuma cin zarafi daga ma'aikatansu, fasinjoji na daɗa bayyana rashin jin daɗinsu a game da yadda kamfanonin ke daɗa tura su bango ba tare da wani zaɓi ba a lokutan da suke buƙatar yin tafiye-tafiye masu muhimmanci da kuma rashin mutunta haƙoƙinsu da kamfanonin ke yi. Wakiliyarmu Halima Abdulra'uf daga Abuja ta haɗo mana wannan rahoton.
Matsalolin da ke da alaka da jinkiri a aikin jigilan fasinjoji a ɓangaren kamfanonin jiragen saman cikin gida a Najeriya abu ne da ke ci gaba da cima al'umman ƙasar masu amfani da sufurin jiragen sama wajen zirga-zirgar su na yau da kullum tuwo a kwarya, inda ake barin fasinjoji ba tare da wani zaɓi ba illa su jira ko kuma su watsar da shirin tafiyar su a ƙurarren lokaci, lamarin da ya ƙara kamari a baya-bayan nan. Wannan batu dai ya ƙara jawo hankulan wasu 'yan Najeriya ne, musamman a kafafen sada zumunta, inda suke bayyana rashin jin daɗin su.
Sunana Muhammad Mubarak. Na yi booking flight daga birnin Kebbi zuwa Abuja 2 ga watan Januwari shekara ta 2022. Flight ɗin time ɗin shi ƙarfe 11 ne na safe. To ana gobe ranar tafiyar mu sai suka yi mana message suka ce an canja lokaci zuwa ƙarfe 5 da minti 5. Bayan haka, a ranar da za mu tafiyar da safe suka kare mana message suka ce sun canja lokacin nan zuwa ƙarfe 6:55. Bayan lokacin da muka isa airport na birnin Kebbi, na je zan yi check-in, sai na ga dogon layi, layi baya motsi, hayaniya, su ce ba network. Muna nan a haka har kusan ƙarfe 6:30. Hankalin kowa ya tashi ana wannan. Sai muke jin cewa ai seats mu ne suka saida wa da akwai waɗanda sun yi missing flight a Max Air su sai aka ba su wajen mu. A haka muna nan kan layi ƙarfe 6:40 haka ya tashi ya bar mu a nan. Ma'aikatan su yana tashi suka ce a bari su je su duba. Wallahi tun da suka tafi ba wanda ya dawo. Sai airport manager na nan birnin Kebbi shine ya zo yake ba mu haƙuri, yake cewa duk wanda yake son a dawo mishi da kuɗin shi to ya zo ya cike form, wanda kuma yake son tafiya to ya dawo ranar Laraba, domin jirgin Azman ba zai ƙara zuwa birnin Kebbi ba sai ranar Laraba wanda zai tafi.
Wani dattijo tsohon ɗan jarida mai suna Malam Auwalu Salihu ya bayyana yanayin da ya tsinci kansa.
Gaskiya na fuskanta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma wanda ya fi bata min rai shine tafiya da na daga Abuja zuwa Kano a jirgin Azman. Na yanke wani meeting mai muhimmanci don in samu kama jirgin na ƙarfe 4. Na tafi a guje filin jirgi, na karɓi boarding pass ɗina, na shiga. Sai bayan na zauna saura kamar minti 10 kafin jirgin ya tashi, sai suka aiko da text cewa an ɗaga wannan tashin sai 11n dare. Haka muka zauna airport, misalin minti 10 saura wannan tashin, shi ma suka sake aiko da wani text wai sai ƙarfe 2 da wani abu. To tabbatar miki wannan tashin ba mu muka bar Abuja ba sai 2:30, muka isa Kano 3:15. To kuma ba wani sannu ba na Gode, haka nan kawai aka bar mu. Kin ga zan je wani muhimmin defense ne a makaranta. Haka na tafi, ko baccin kirki ban samu na yi ba. A lokacin gaskiya Allah ya sa kawai ne na rabu da su because ina da abubuwan da suke gabana, bana son bata lokaci na a kai.
Sai dai shugaban hukumar NCAA mai kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya, Kyaftin Musa Nuhu, ya bayyana cewa.
Abin da ake kira consumer protection a airport. Fasinjoji sun yi fushi ba sa zuwa sanar da mu cewa gashi abin da ya same su. Sai dai mu ci labari. Yanzu ne matakan da muke ɗauka, muna da ma'aikatan mu a airport. Sun fasinjoji suna da matsala ko na delay ko na cancellation flight, sai su je su kai kara wurin su. In aka yi kara, mu sai mu yi bincike, mu duba me ya ka wannan delay din. Laifin airline ne ko mu ci taron su ko mu same su da wani laifi. Akwai abubuwa da yawa da za mu yi mu tabbatar cewa an rage wannan maganar delay da cancellation. Wani lokaci jirgi suna samun technical problem. Once jirgin ka guda ɗaya ya samu problem, gaba ɗaya shirye-shiryen ka na wannan ranar ya rikice, bayan da za ka iya yi. Su kamfanin jiragen sama ya kamata su kula da fasinjoji. Wani da abin da muke kira passenger bill of rights. In kai delay ko cancel, abubuwan da ya kamata ma.
Fasinjoji masu yawan zirga-zirga ta sufurin jiragen sama a Najeriya dai sun bayyana cewa ci gaba da jinkiri daga kamfanonin na yin mummunar tasiri ga harkokin kasuwancinsu, inda suka buƙaci gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace cikin gaggawa don gudun abin da kaje ya dawo ta fuskar tattalin arzikin ƙasar. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulrauf, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so, za ku yi shafin mu yanar gizo voahausa.com ko kuma shafin mu na Facebook domin sauraron shirye-shiryen mu. Yanzu dai agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 12 da kusan minti 17 na dare. Yanzu kuma sai
Mai yanka wuya. A yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2022, wasu 'yan Najeriya na bayyana ra'ayin cewa gwamnatin shugaba Buhari ta kasa. To amma suna fatar daidaituwar al'amura a wannan sabuwar shekara. Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Baki Mai Yanka Wuya. Shiri na 97, amma kuma na farko a wannan sabuwar shekara ta 2022. Kamar yadda muka shaida sabuwar shekarar, da alama 'yan Najeriya musamman a yankin Arewa ba za su taɓa mantawa da shekarar da ta gabata ta 2021 ba, musamman saboda taɓarɓarewar tsaro a yankin, lamarin da kuma ya shafi ɓangarorin rayuwa da dama da suka hada da tattalin arziki da ilimi da kiwon lafiya da aikin gona da ma siyasa da sauransu.
Sunana Abdullahi Mendes, wanda na fito daga jihar Kano. Wato abin da ya hankalin jama'a a wannan shekara ta 2021 da muke ban kwana ita shine maganar harkar tsaro. Maganar harkar tsaro gaskiya ya ɗau hankalin mutane sosai, saboda yadda abubuwa suka faruwa ko kuma suke faruwa. Abubuwa ne wanda za ka same su kashi-kashi. A arewa muna da matsaloli na 'yan bindiga, muna da matsaloli na 'yan Boko Haram. A kudu akwai matsaloli na 'yan IPOB, akwai matsaloli na 'yan masu harkar mai. To kaga wani abubuwa ne wanda ya shafi harkar tsaro, wanda kuma bai taba ta'azzara ba kamar yadda ya ta'azzara akan a wannan lokaci da muke ciki.
Sunana Zainab Ahmad, wadda aka fi sani da Bint Hijazi a social media. Ba za mu manta wato fyaɗe, kisan gilla, sace mutane, tsadar rayuwa, ƙona gonaki da kashe 'yan arewa da aka yi a kudu ba a cikin shekara ta 2021. Sannan ba za mu manta yadda muka fito a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na mata, a matsayinmu na waɗanda ke jin ciwon abin da yake faruwa ga mu ba. Muka fito muka yi zanga-zangar lumana, ko in ce muke kan zanga-zangar lumana, amma sai ya zamana aka dinga bibiyar mutanenmu a garuruwa daban-daban, ana musu ɗauki ba ɗauki ɗaiɗaya, maimakon a tsaya a dubi wannan kukan namu.
Cikakken sunana Malam Abdulkarim Muhammad Abdullahi. Wato ina son tabbatar maka ba mun samu matsaloli. Matsalolin da muka samu saboda ha'inci da kuma rashin tafiyar da shugabanci na gari. Kowa yana son ya ma kanshi. Ba ƙasan da aka raina talaka kamar ƙasar Najeriya. Kuma ba wajen a Najeriya ba wajen da aka raina talaka kamar arewacin Najeriya.
A ra'ayin masu fashin baki kamar malami a jami'ar Abuja Dr. Abubakar Umar Kare, wannan lamari na ƙoƙarin sauya tunanin 'yan ƙasar da dama akan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wadda ta yi alƙawuran daidaita al'amura musamman sha'anin tsaro.
To, a wannan shekara da abubuwan da suka fi yin tasiri a siyasa bai wuce gazawa da yawanci 'yan Najeriya suke ganin cewa wannan gwamnati ta yi ba a ta fannin tsaro, ta yadda har masu adawa da ita da ma masu goyon bayanta da dama suka dawo daga rakiyarta ko kuma suka ta korafi da nuna gazawarta saboda lalacewa da abubuwa suka yi a ta fannin tsaro, musamman ma dai maganan nan ta garkuwa da mutane da don neman fansa da kashe-kashe da ake ta yi.
To sai dai ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Kano, Shaban Ibrahim Sharaɗa, wanda kuma shine shugaban kwamitin tsaro na majalisar, ya musanta dukkan zarge-zargen da ake yi wa gwamnati, yana mai cewa shugaba Buhari tsaye yake kaimun a yaƙi da ƙalubalen tsaro.
A lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo shekara ta 2015, ya yi alkawarin zai yaƙi matsalar tsaro ta fuskar harkar abin da ya shafi Boko Haram. Boko Haram ɗin nan shekara 18 baya ba a san da ita ba, sabuwar fitina ce. Wannan ya sa ƙila ta gagaru gwamnatocin baya, amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zo a wannan lokaci, idan za a iya tunawa, magana ta Allah subhanahu wata'ala nake yi dan miyo kan adalci, babu irin waɗannan fitintunu da suke faruwa a yanzu. A wannan lokaci da waɗanda za su je makaranta, da wanda za su je masallaci, da wanda za su je coci, da waɗanda za su je wurin aiki, kowa a fargaba yake. Kai hatta jami'an tsaron su kansu fargaba suke, har gidajensu ake biya ƙona su. In aka zo aka fara sa checkpoint checkpoint, wanda zai tafi Kano zuwa Abuja lokacin hanya ba ta kai haka lalacewa ba, sai awa 18, wani awa 10, wani awa maimakon awa 4. Irin waɗannan matsalolin tsaron na wancan lokacin kenan, saboda an san masu laifin suna zuwa a gaba da gaba da su. Babban matsalar da za a iya tunawa da ita shine sabuwar matsala da ta kunno kai ta daɗa ci da ruruwa, shine na harkar kidnapping da harkar abin da ya shafi kidnapping ɗin ma da aka bi su aka tarwatsa su, sai ya zama da cewa kuma kawai tarewa ake a ƙona a kashe. To wanda ya tare ya ƙona ya kashe, mai ribarsa? Kaga ba kidnapping yake nema ba, wata sabuwar salo ne na tarwatsa Najeriya da hana mutane zaman lafiya da sa wa mutane tunanin cewa shugabanni da suke kan mulki ba daidai suke ba. Harkar kidnapping harka ce wato da ta ciwa kowa tuwo a ƙwarya, wanda kuma babu wani musulmin kirki ko kiristan kirki da zai farin ciki da ita. Mu da muke mu'amala da shugaban ƙasa, wallahi mun san yana iya ƙoƙarin sa. Duk sati ana bani rahoton mai ƙasa take ciki. A cikin rahoton nan za a ce an yi niyyar kai hari 18, amma an samu nasarar daƙile 17, ɗaya ya faru. Wannan mun san daidai ne. Na biyu, wanda yake tunanin daɗi ake ji, babu daɗi. Hankalinmu a tashe, hankalin shugabanni a tashe. Amma daga ɓangaren shugaban ƙasa, abin da ya kamata yi shine kullum mu sa ido mu ga idan jami'an tsaron nan sun nemi kuɗi yana ba su, kafin su kawo ma ya ba su. Ba a taɓa ba da kuɗi ba wurin aikin tsaro kamar irin kuɗin da aka bar a shekarun baya. Abubuwan da suka faru kwanan nan a jihar Sokoto, wannan kawai tare su aka yi a hanya ba tare da jami'an tsaro suna tunanin za su haɗu ma da su akan hanya ba. Sun tsaya kamar fasinjoji, aka kama su, aka kashe su, aka ƙone su. Mai hankali amfani da hankali ya gane wannan kuɗi suke nema ko kuɗin fansa, me za su samu, wace riba za su samu? A'a, me yasa a shekarun baya ba a yi ba? Sai da aka ga cewa an gama da waɗancan fitintunin, yanzu aka fito da sabbin fitintunu don a ce gwamnati ta gaza. Kuma sha'anin kula da matakin tsaro, kowane gwamna shi ne chief security na jiharsa, wanda duk yana ji yana gani ya bari ana kashe mutane, kuma yana da yadda zai yi ba tare da ya yi ƙoƙarin yadda zai kare abin nan daga matakin abin da ya shafi harkar jiharsa ba, kawai don a ce wani ya gaza. To ina tabbatar musu gaba ɗaya Allah zai tambaye mu, wallahi wallahi za su yi nadama yau la zilla illa zilla.
To sai dai duk da haka 'yan Najeriya na bayyana fatan daidaituwar al'amura a sabuwar shekarar nan ta 2022.
Musamman kasancewar ta jajiberin gudanar da babban zaɓen ƙasar na shekara ta 2023.
Na farko, matsalar tsaron a ce yau ta kau, a ce Allah ya taimake mu, Allah ya shiga cikin al'amuran wannan harkar ta tsaro an shawo kanta. Sannan na biyu, hawa farashin da ake ciki a Najeriya shi ma a ce Ubangiji Allah shiga cikin al'amuran, Allah sai ta al'amuran, talaka ya samu sauƙi a cikin wannan da muke ciki.
Fatanmu a shekara ta 2022 ya zama cewa wato gwamnati ta dubi yanayin da al'umma suke ciki na talauci, na tashin hankali, na bala'i, su sassauta mana. Saboda muna jin labarin cewa wai wai amma shekarar da za mu shiga za a ƙara kuɗin mai. A gaskiya wannan zai jefa mutane cikin mawuyacin hali. Idan da hali su dubi yanayin da rayuwa take ciki a yanzu haka da muke magana, akwai mutane da yawa da ba sa iya samun abin da za su ci. To balle an ƙara kuɗin man nan, ya ilahi, ina talaka zai saka kanshi?
Yau to ni ina ga babban abin da 'yan Najeriya za su yi fata shine cewa za a yi zaɓukan fidda wani a dukkan jam'iyyun nan a wanye lami lafiya. Sa'annan kuma jam'iyyar APC za ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta gudanar da babban zaɓenta na ƙasa kuma ta samu sabbin shugabanninta, kuma hakan bai tada kura ko kuma ya jawo a cece kucin da zai iya wa jam'iyyar ta'annati ba. Sa'annan kuma za su yi fatan ta fannin tattalin arziki kenan, ganin cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka ya bunƙasa.
A nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. Godiya ga wakilin sashen Hausa Nasiru Adamu El Hikaya. Fimbi Hamza ne ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
To madalla, a gaida Murtala Faruk Sanyin na. To idan kuka biyo mu a shirinmu na hantsi da misalin ƙarfe 8, za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta miƙa wa gwamnatin jihar mutane 97, galibin su maza, mata da ƙananan yara, waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a daji har tsawon watanni 3.
Mutane 97 da aka miƙa wa gwamnati sun haɗa da maza da mata, manya da yara. Wasu matan suna shayarwa, wasu kuma suna da juna biyu. Kamar da yadda shi kwamishinan 'yan sanda CP Elkana ya yi mana cikakken bayani a kai.
Mun samu wanda aka yan da suka kama su wajen 68 a ƙasar Shinkafi, inda aka ce Turji shine kama su ya aje su kusan wata 3. To bisa ga operation da sojoji suke yi da sauran 'yan jami'an tsaro, ya sa ya bar su a cikin daji.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken wannan rahoton. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a takaici.
An ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya yi gargaɗin cewa za a ci gaba da samun karuwar kamuwa da cutar corona, sannan kuma ya ce makonni masu zuwa za su zama ƙalubale saboda nau'in Omicron na ƙwayar cutar COVID-19. Hukumomi a Delhi, babban birnin ƙasar India, sun umarci mutane da su zauna gida a ƙarshen mako mai zuwa saboda yadda karuwar cutar COVID-19 ta rubanya har sau huɗu a cikin mako guda.
To a gaishe ki, masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauwa kenan a shirinmu na yanzu. Sai kuma an jima kaɗan nan da sa'o'i 2 za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ƙarfe 8 na wannan safiya. Shirin da zai zo muku da shirin ciwon ƴa mace. Kamar kullum za ku iya ziyartar shafukanmu na yanar gizo voahausa.com ko kuma shafinmu na Facebook domin sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da ya taya na gabatar da shirin, da ma injiniyanmu na wato injiniyanmu na yau Mr. Carol, da ma wanda ya haɗa shirin wato Jumbe Hamza, ni Sarfilu Hashim Gumel da na haɗa na kuma gabatar daga nan Washington DC nake cewa sai an ajiman Allah ya ƙara haɗa mu. Salamu alaikum.